Baba Suda,
Sarkin Labari. Binta yake yi yana ban haƙuri da magiya ta duba Allah da ma'aiki ta koma gidansa ya mayar da ita yana ƙaunarta. Amma ita kuma sai tutsu take yi wayan ƙi ba za a koma ɗin ba.
Ba na so wallahi, gwara a rabuwar.
To ya faɗa ko ‘yarsu ya riƙe ya kuma durƙusa mata a gaban duk jama'a yana ta duba girman aure.
A gaban mutane ga ‘yarsa ma a hannunsa, kuma ya durƙusa yake cewa dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki taimaka ki dawo mu zauna.
To tausayinsa fa ya sa ya samu masu taya shi bikon suna ƙararrashinta.
Mun ce ta koma, ni dai komai zan yi tsakani da Allah, zan yi tsakani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ita kuwa wata ƙatuwar budurwa da ita ma ta yi rarrashin ta gaji, ƙarshe ta buɗe mata aiki ƙarara ta ce ita yanzu haka ma fa neman mijin da za ta aura ta fito yi te a hankali.
Ni ma a yanzu auren nake son in yi, ko ban samu mijin auren ba.
Tabɗijan, kaji za a ɗebo gwarama an motsa wajen kishin mata, a ɗaya ɓangaren kuma sai mu ce hattara dai mabarata, hukumar daƙile barar ta shirya yin wani gangamin kame na musamman da za ta shammace.
Ai ba ma faɗar rana, sai dai kawai a gamin afko. A shi ma ba ma faɗa inda za mu je, sai dai kawai a gamin dira.
Kuma da yake yau take Juma'a, idan aka fara aikin alheri to a daure kar a dakata a ce an daina.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku ɗauki aiki da za ku iya yi, kada ku ɗau wanda ba za ku iya ci gaba da yi ba. Allah ba zai kosa da ba ku lada ba sai kun kosa.
Idan kuka biyo mu zuwa can cikin shirin, akwai cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a. Juma'atir Rahmatullahi mai tagwayen alhairai, ku kuma zo ku taya mu yaya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
Kwamishinan ayyuka na musamman Alhaji Kabiru Muhammad Tarauni ya gargaɗi ma'aikatan gidajen gyaran tarbiyya ga matasa na jihar Kano da su kauracewa karkatar da akalar kayan abinci da gwamnati ta samar don inganta rayuwar mazauna gidajen. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mataimakin daraktan yaɗa labaran ma'aikatan Awwal Ado Sheshi ta rawaito cewa kwamishinan ya yi gargaɗin ne a yayin wata ziyarar aiki da ya kai gidajen da ke Ɗanbatta da Bichi da Minjibir da kuma gidajen gajiyayyu da ke Shahuci. Ya kuma yaba wa shugabannin gidajen dangane da ƙoƙarinsu na tabbatar da tsafta da kuma inganta yanayin mazauna gidan. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tabbatar wa da 'yan ƙasa cewa babu wanda zai iya yin kutse cikin na'urar tattara bayanai na hukumar domin sauya bayanai da ke cikinta. Babban mataimakin shugaban hukumar mai lura da sashen fasahar sadarwa Lawrence Bayode ne ya tabbatar da hakan yayin zantawa da gidan talabijin na Channels. Yana mai cewa babu wanda ya isa ya yi wa hukumar kutse ta sauya bayanai a ranar zaɓe. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo, da jakadiya Fatima Abdullahi Bacirawa za ta karanto a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda dubin wani malamin mata mai ba su asirin mallakar miji akan wani tsari dubinsa ta cika da tuba aka kama.
Salam to malam, daga neman maganin mallaka sai a ɗige da saɓan Allah, saƙo daga Hafsat Gerawa. To malami, Allah ya shirye ka, saƙo daga Khadija Ilyasu Ɗorayi. Mata masu neman maganin mallakar miji, Allah ya sa ku gane, saƙo daga Jackson Auta ɗan Maliki. Mata iyayenmu, da fatan za a yi hattara a nan gaba, saƙo daga Aliyu Ibrahim ɗan Hassan ƙofar Arewa. Sai dai mu ce Allah ya shirye masu irin wannan hali, saƙo daga Hassana ƙofar Fada Faki. Saƙon Shehu Sheka sabuwar Mandawari cewa yayi, daga zuwa neman taimako ke kuma Allah ya ganar da ke. Maman Sadam ɗan bare faɗi take, a gaskiya wannan malami baka kyauta ba, Allah ya shirye mu. Malami da aika-aika, malam ko malum malam, saƙo daga Abba Gemu ƴar gaya Abban Hanifa. Za mu ƙarƙare da saƙon Hajiya Kiru.
Cewa take, tabɗijan wannan ai boka ne, Allah ya shirye ka.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda wani magidanci ya rinƙa bin mai ɗakinsa yana durƙusa mata yana yi mata magiya. Ta duba Allah da ma'aiki ta koma gidansa ya mai da ita yana ƙaunarta. Amma ita kuma tana ta tutsu wai an ƙi ba za a koma ɗin ba. Har ta kai tausayinsa ma ya sa jama'a sun ringa taya shi wajen neman bikon suna tararrashinta. Kafin daga bisani kuma wata ƙatuwar budurwa da ta kusan ninka ta sau uku, ta buɗe mata aiki ƙarara ta gaya mata cewa ta a hankali fa, domin ita yanzu da ta ga ta fito duk girmanta neman mijin auren ma take yi, tabɗijan. Kaji za a ɗebo gwarama an motsa wajen kishin mata. Da fari dai matar ta garzaya gaban alƙali ne tana neman kuɗin ciyarwar ‘yarsu guda ɗaya da suka haifa da mai gidan nata, saboda ta ce sun rabu ya sake ta. Kotun kuma ta ce saki nawa, sai ta ce saki biyu. Da aka sake tambayar ta yaushe aka yi sakin, sai ta ce ba a wuce kwana 40 ba ma. Kaga ashe kenan ba ta kammala idda ba, haka kotun ta sake tambayar ta, ta ce i ba ta kammala ba. Kuma da kotun ta waiwayi mai gidan nata sai ce i haka ne ba ta kammala iddar ba. Tuni ma kuma har ya riga ya shaida wa iyayenta ya mayar da matarsa ta koma ɗakinta, tun da dai ba ta gama iddar ba. Kuma yanzu ma a gaban kotun jama'a suna ji ya sake faɗa ya ce ya mai da ita ta koma ɗakinta. Kotun kuma ta ce to shi kenan koman fa ya tabbata, ta koma ɗakinta shi kenan shari'a ta ƙare. Aka karanta hukunci aka kuma rufe shari'ar. Ai, kwa sai ta fito tana ita ba za ta koma ɗin ba. Shi kuma ya ringa binta yana ban haƙuri da magiya ta duba Allah da ma'aiki ta koma gidansa ya mai da ita yana ƙaunarta. Amma ita kuma sai tutsu take ta yi wai an ƙi ba za a koma ɗin ba.
Ina ƙoƙarin na kai shi wuta, shi ma yana ƙoƙarin ya kai ni wuta.
Ya ce ya tuba ba zai ƙara ba.
Ba na so wallahi, gwara a rabuwar mahaifiyarsa ba suna.
Shi fa yanzu ya ce wallahi bi ya karɓi kuskurensa. Kin ji fa abin da yake cewa, me kake ce mata?
Na yi kuskure, zan gyara.
To kin ji ya ce wallahi yayi kuskure zai gyara. A duba darajar aure. Ya ce yayi kuskure. Matan na tuba aka ce ba ta rasa mijin aure.
To mu dai daga nan ɗin sai tegun ba ta sake yin magana da mu ba, shi kuma sai ya ɗauko ‘yar tasu ya riƙe ya kuma durƙusa mata a gaban duk jama'a yana ta duba girman aure, har tausayinsa ma ya sa ya samu masu taya shi bikon suna tararrashinta.
Ƙoƙarin lada mun ce ta koma, ko ba gaskiya ba mun ce ta koma. Ni dai komai zan yi tsakani da Allah, zan yi tsakani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina da jikoki ma, ina da ƴaƴan ma, kuma duk suna nan gidan mijinsu. In sun taso auren ya mutu ko ba gaskiya zan kwakwafe su, in ma ina da abin da zan ba su in ba su su koma, saboda muhimmancin auren. In ka zo gida me za ka yi? Allah ya daidaita su, tun daga can sun fara haihuwa.
Ni na yi ta koma kawai ɗakin mijinta har ga Allah. Ya fi rufe ta asiri saboda ƴaƴan nan ta sai ta fi jin daɗi gaskiya. Ga yarinyar su kyakkyawa, gwara ta koma gaskiya gidan mijinta har ga Allah.
Auren yana da muhimmanci kenan.
Gaskiya yana da muhimmanci, ya fi zaman da za ta yi a gaban iyayenta da ƴa.
To ba ta haƙura ba dai, ta ci gaba da dagiyar ita fa ba za ta koma ɗin ba, har ma muka jiyo ta tana cewa wai da za a yi mata zancen wahalar samun wani mijin auren dan an ganta kamar ba wata kyakkyawa ce sosai ba, to ita yanzu auren ma baya gabanta. Don haka wani daga cikin masu rarrashin nata sai ya ce ƙuruciya ce take damunta.
Yarinta ne ke ɗibanta, saboda yau a rayuwa a ce yau Allah ya baka mutuncin da za ka yi aure ka kare mutuncinka, ai yafi komai daraja. Shi mijin a gaban mutane ga yarsa ma a hannunsa yana riƙe da yar, kuma ya durkusa yake cewa dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki taimaka ki dawo mu zauna mu kula da ƴaƴanmu. Tsakani da Allah mu a matsayin mu na musulmi, mutuwar aure masifa ne, ba ma santa. Abinda muka duba kenan, muka ga ya dace mu rarrashe su domin a samu daidaito tsakanin shi da ita, su koma su ci gaba da kula da 'ya'yansu. To dai gashi nan muna ta lallashin ta dai, muna fata Ubangiji Allah ba mu rinjaye a kai, mu ga mun samu nasara, abin ya daidaita.
To da yake dai kotun ta shari'ar Musulunci ce da ke zamanta a shalkwatar hukumar Hizba, ƙarƙashin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa, sai su ma wasu daga cikin ‘yan Hizbar suka kira ta don yi mata wa'azin ƙalallahu ƙala Rasulu, shi kuma ya getta zama ya ɗaga hannu yana ta addu'a Allah Ubangiji ya sa a shawo kanta.
Me fatanka? Gashi can ane mata wa'azi, me fatanka? Kana na ga kana ɗaga hannu, Allah ya amsa addu'ar ta dawo? To Allah ya amsa.
To bayan kammala addu'ar dai ya je dab da tagar ɗakin da ake yi mata wa'azin, yana ta yi mata sigina, yana aika mata saƙon murmushin far'ar soyayya, har ma kuma wata tsohuwa ta ce ita fa ta kasa gane me yake so ya faɗa mata.
Cewa ban san abin da yake ce mata ba, ban sani ba.
Wai na ga ɗan fara'a ma kake ta ɗan yi mata, kane mata sigina ko ɗan tuna mata lokacin soyayyar saurayi da budurwa kake yi. Na ga kana ta ɗan mata sigina ko tuna mata lokacin da kuke soyayya a soro kake yi.
To da ‘yan yi zubar dai suka gama yi mata wa'azin sai ta nuna kamar ta ji shi, dan ta fito ma tana ta ƙwalla irin wa'azin ya ratsa ta, ta ji girman aure da kuma irin matsalar da take cikin mutuwarsa. Amma sai dai duk da hakan sai ta sake kafewa wai ba za ta koma ɗin ba. Don haka lauyan mai gidan nata barista Usman Aliyu ya ce shi ma zai shiga maganar.
Shi mijin ya nuna yana matuƙar santa, yana kuma son a koma. To sai nake ganin to ya kamata a ga me ya kamata a yi don a tabbatar da cewa ta koma din. Sai na kira ta muka zauna muka dan tattauna, na kuma ce ma if possible ma in ga iyayenta mu ga yadda za a yi a sulhunta aure.
To ƙarshe dai wata ƙatuwar budurwa da ta kusa ninka ta sau uku, wadda ita ma terar rashin ta gaji, ta buɗe mata aiki ƙarara, ta ce ta bi a hankali domin da take ganin ta duk girmanta ita ma fa neman mijin auren ta fito ba ta samu ba, tab ijan. Kaji za a ɗebo gwarama an motsa wajen kishin mata.
Ni ma a yanzu auren nake son in yi, kuma ban samu mijin auren ba. Ai shi aure sunan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, gwara ka zauna ka yi haƙuri a rayuwa, inda mu ma iyayenmu suka yi haƙuri mu ma sai mu zauna mu yi haƙuri, tunda kowa ma a yanzu da gaskiya akwai ma mace da zaka ga yar shekara kusan 40 kuma budurwa ce kuma neman auren ta. To ka ta rufa kan da asiri ta koma gaskiya, ni dai a nawa dai tunanin da kuma ilimin.
To ita dai ko a jikinta haka ta tafiyarta ita kaɗai ko haɗa hanya ma bata bari ta yi da shi ba, haka ya ja jikinsa shi kaɗai babu ƙwarin gwiwa ya tafi. To fatanmu dai Allah Ubangiji ya sa idan an je gida magabata sun shigo cikin maganar ki haƙura ki koma ɗakinki, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. Kuma tun da yau take Juma'a, yanzu za mu je ga rahoton huɗubar Juma'a na kowane mako, daga bakin limamin masallacin Juma'a na Masjidil Quba da ke Tukuntawa Malam Ibrahim Abubakar ɗan Tofa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku ɗauki aiki da za ku iya yi, kada ku ɗau wanda misalin ba za ku iya ci gaba da yi ba. Allah ba zai kosa da ba ku lada ba sai kun kosa. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya kama wani aiki za ka ga ina dawama a kansa. Mu kuma shine aka ce mu koyi da shi. Abin da ake buƙata ba wai ka ɗebo shi da yawa ba. Wanda shehu malami yana cewa ba wai yawan aiki ake buƙata ba, a'a, kallon zuciyar da misalin Allah ya kai wannan aikin zai kalla i baka lada. Kuma shin wannan yin aiki nagari in ka dawama kansa ina da fa'idoji da yawa daga cikin su. Zai tsarkake maka zuciyarka, ita kuma zuciya ita ce mutum gabaki ɗaya, kuma zai sa ka ƙauna Allah. Allah ya soka ka zama ɗan lailansa, idan ka roƙe shi i baka, idan ka nemi ya tsare ka ya tsare ka.
To, a nan kuma sai mu ce hattara dai mabarata, domin dai hukumar daƙile barace-barace da kuma gararan ba a titunan Kano za ta wani ƙaton sumame na musamman kuma shan mata za ta yi, haka shugaban hukumar Albakari Mika'il ya faɗa.
Aiki ne da za mu yi na operation gagarumi, kuma duk wanda yake da alaka da wannan aiki mukan gayyace shi mu haɗa hannu domin cin nasarar aikinmu.
Yaushe zai fara wannan gagarumin operation?
Ai ba mu faɗar rana, sai dai kawai a ga mun afko.
Ina da ina za ku shiga, kanan gaba ɗaya ko manyan tituna?
Ko ina da ko ina, shi ma ba mu faɗa inda za mu je, sai dai kawai a ga mun dira. Ai gayyata ce, ko hukumar 'yan sanda, ko hukumar farin kaya, akwai civil defense, akwai Karota, akwai Hizba.
Wai idan aka kama mabaratan nan ya za a yi da su?
Tantancewa muke yi, wanda za a mai da su ga iyalinsu da alƙawari a mayar, wanda kuma za a saka sake na ɗaya na biyu, akwai kotu da mobile da lauya wanda za mu kai su kotu kuma a ladabtar da su.
To mu dai sai mu ce ai mana afuwa, mun riga tarangwaɗa mun yi fallasa. Kar a ce muna goyon mabaratan ne muna faɗa musu su gudu, ko da dai idan ma an faɗa ɗin sai mu ce ba komai, ai aikinmu ne mu yi ‘yar manuniya don a kiyaye. Domin gashi shi ma kwamandan hukumar Hizba Sheikh Muhammad Harun Sani Ibn Sina ya ce wai su ma da su za a rintuma ran da za a yi wannan kame na gangami.
Daga nan hukumar Hizba nan aka fara kawo ta, har muna da wani sashi mai cin gashin kansa wanda muke kiransa na ɗan ɓangaren antibara. To la'akari da yawaitar abin da irin kuma ɓatancin da ake shiga cikin rigar bara ɗin ake aiwatarwa da batsalar da take faruwa, har ya kai ga gwamnati ga ya cancanta ta ma samar musu wani ɓangare na daban, ba tare da cewa kuma an cire alakar aikinsu da duk irin sauran jami'ai ba.
To daga bayanin mabaratan da masu makiyallar juma'ar da babu gaira babu dalilin, sai kuma mu tafi wajen Bakori, mu ɗauki rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin rigiman da ke tsakanin Naziru Sarkin Waka da Madagwal na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Naziru Sarkin Waka ya ce zai kai Madagwal ƙara kotu saboda aminta da ya da shi har suka yi wani hira ta murya, wato voice note, kuma Madagwal ya zo yana tuttura wa jama'a. Sarkin ya ce ya jiyo Madagwal a wata murya yana cin mutuncin Sarkin Waƙan. Wai sun je wurin Atiku Abubakar wani aiki ya ba su maƙudan miliyoyi, amma Sarkin Waƙa ya ɗauki 50,000 kawai ya ba su saboda rashin adalci. Inda Nazirin ya ce ba haka aka yi wannan abu ba. Sannan wannan murya ta fito ne bayan wani kuɗi da aka ce an bawa Madagwal da wani mai suna Mazaji, amma Madagwal ya nemi ya cinye kuɗin ya hana mazajen, inda mazajen ya nemi ya ɗaukaka ƙara, sai Madagwal yake cewa ai ba kan shi farau ba, sun taɓa wani aiki da Naziru ma shi ma ya ɗauki 50,000 ya bashi. Nazirin kuma ya musanta wannan abu tare da cewa zai ɗaukaka ƙara saboda ya yaudare shi, ya ci amanan shi, yana yawo da muryarsa. Mutane kuma suna ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan wannan abu da ya faru, suna cewa kanku dai ake ji, kun fi kusa. Wasu kuma na cewa wai ku wannan in masana'antar daga wannan sai wannan, da an gama ɗinki wannan barakar sai na wani, to Allah ya kyauta. Labarinmu na ƙarshe kuma shine bidiyon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda ya kai ziyara wurin Sarki Charles da yake yawo a shafukan sada zumunta, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suke tattaunawa da Sarki Charles inda yake tambayan shi ko yana da gidaje a Birtaniya, amma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amsa da cewa a'a, ba shi da shi. Shugaban ƙasan yana ta shan suka kan amsar da ya bawa Sarki Charles na Birtaniya. Mutane na ta tofa albarkacin bakinsu da cewa wannan ziyarar da yake yi Birtaniya kullum a duba lafiyarsa, sannan a ce har yau ba shi da gida ko ɗaya, lallai. Wasu kuma na cewa zai iya yiwuwa hakan ne, ai kun san kowa da irin halinsa. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.